Hi guys, idan kuka yi duba da wannan platform, za ku ga an fidda ₦46,150 wanda suka daidai da suka hidda charges ɗinsu, ya kasance sauran 41,000. So shin kana so ka kasance cikin waɗanda za ku iya samun wannan damar? So wannan platform ɗin sabon platform ne. Dama na faɗi muku duk ƙarshen sati nakan kawo muku platform ɗin da nake ganin na yi analysis zai iya kasancewa legit ne, mun ƙaru da shi, an ɗan faru tare da shi, an ƙaru da shi kafin su tashi. Sai dai hallau ina gaya muku, idan platform kuka same shi a lokacin da kuka same shi ya kamata ku yi depositing, kar ku ce wai ku bari sai gobe ko sai jibi ko kun wani abun nan. So that dalilin da yasa na ce hakan, saboda ko da yaushe misali idan ka sa kuɗinka da wuri-wuri lokacin da suke shigowa, za ka fi samu a ciki. So kai tsaye link ɗin wannan platform ɗin yana a ƙasan description ɗin bidiyon nan, wato a ƙasan description. Idan ko baka same shi ba, number wayan muna a gefen bidiyon nan. So kai tsaye kai mana magana, za mu baka damar, za mu tura maka link wanda za ka je ka yi rijista. Sannan kuma hallau idan kana buƙatar mu saka group na Telegram na wato na abin ɗin update ɗin legit update na wanda ya shafi platform, so za mu iya sa ka shi ma ka yi mana magana duk akan hakan. Sai dai hallau abin da nake son ku sani shine platform in yana sabo sabon shi kamata ku shiga, shine za ku fita hadari barku baki ɗaya. So idan ba ku samu link ɗin ba, ku yi min magana. So kasancewar yanzu ga link ɗin, ga website ɗin za mu yi amfani da shi, za mu kwafi link ɗin domin ganin yadda za ka yi rijista. So kai tsaye mun kwafi link ɗin, za mu je cikin browser da muke so, da muke son wadda muke trusting ta mana wato abun nan ɗin kenan, wanda muke so ta mana wato bayani akan yadda abun nan ɗin yake. So kai tsaye da mun zo haka, za ka ga sun kawo mu dashboard ɗin registration, wanda za ku ga nan za mu sa lambar wayan mu kamar yanzu haka. Za mu ce bari mu sa lambar wayan mu haka, mu sa haka 353 567, okay. So abin da za mu yi a nan guraren shine, nan guraren za mu sa login password, ma'ana password ɗinmu kenan. Sai mu sa password ɗinmu, okay. Sai mu sake sawa, okay. So bayan mun gama sa, nan guraren za mu ɗauko inan code ɗin da kuke gani. Wannan na saman za ka ƙara sawa a nan, so domin confirming ne. Sai nan kuma za ka ɗauki wannan code ɗin ka sa su a cikin nan guraren. Kai tsaye kana dannawa za ka je ka sa su kamar yadda kuke gani haka. Shine za mu sa su. Idan kai run sau ɗaya ba zai ba, in kai run ɗaya. So kai tsaye kasancewar mun gama gabaki ɗaya, ya kawo mana kan dashboard. So kai tsaye kana shiga kai wannan register, za su baka welcome bonus ne na ₦1,000 kyauta, wanda wato idan ka yi shi zaka ji daɗin, zaka samu abun nan. So wannan welcome bonus ɗin da za su bamu na wato abun nan da kuke gani 1,000n nan, zaka iya amfani da wannan damar ka yi referral. Idan ka yi referral, ka samu adadin kuɗaɗen da zaka iya kai ma investing ta hanyar referral, wato ka yi share ɗin link ɗin ga wani kenan. So kasancewar yanzu za mu yi amfani da wato method ɗin product, ka buɗe a matsayinka na wanda zai saka kuɗi, za ka ga sun baka welcome bonus na ₦1,000. Idan kuka yi sama nan, za ku ga mutanen da suke recharges ɗin kuɗaɗe ga su nan. So kai tsaye za mu zo kan product ɗin nan, wanda muna zuwa kan product za su nuna mana cewa a product ɗinmu ga mu nan, ga wani wanda za mu saya 3,000, wanda kullum zai bamu 750, wanda nan kuma za mu siye shi ₦5,000, zai bamu kullum 1,200 da naira 50 da naira abin nan da ₦250. Okay, wanda gabaki ɗaya total kuɗin suka kasance 62,000, duk da ba lallai ya kai wannan adadin lokutan da suka sa mai ba. Sai dai abin da nake so ku sani shine, ko da yaushe platform in ya shigo, idan ka ga platform ɗin ya yi kwana 3, so ka fara tuntuɓa ta kafin ka saka kuɗinka. Ka fara tuntuɓa ta. So kai tsaye idan kuka duba da duk za ku ga yadda tsare-tsaren suke. Idan ka saka na 10,000, ga nan za ka samu 2,500, wanda ya daidai da kaga idan kai kwana 5 ka fidda kuɗinka hada riba kenan a kwana 5. Okay, so what next? Abin da za mu yi nan, product ne wanda za ka yi purchasing. Kai tsaye za ka zo, misali za ka yi na 20,000 ɗin nan, wanda za ka samu dubu biyar biyar, sai ka ce kan zo ka kan purchase ɗin nan. Kana zuwa kan purchase ɗin nan, za ka ce purchase, eh, kai confirming ɗin nan. Kana yin confirming, za su kai ka wato gurin da za ka yi deposit, wato recharging ɗin kuɗaɗe. Idan kuma kuɗinka na cikin dashboard ɗinka, so kai tsaye za su sai maka abun. So yanzu mun lasa, let's assume bari mu sa 20,000 kamar yadda muka ce. So za mu yi abun nan, sai mu ce confirming ko kuma bank card, recharge with bank card. A'a, za mu yi confirming ne. So nan guraren za mu yi confirming ne ta hanyar wato kuɗaɗen da za mu sa, wato kamar in ce za mu yi confirming ta hanyar payment gateway da za su ba mu mu tura kuɗaɗe su yi confirming a ciki. So shi ne. So kamar yadda kuke gani haka, za ku ga sun kawo mu gurare nan, kamar yadda za ku ga sun ce za mu biya 20,000, ga nan. So nan guraren za mu kwafi wannan account number Idan muka kwafi wannan account number, za mu zo mu kwafi, ba mun kwafi, za mu sa Wema Bank, Wema Bank ne. Nan kuma shine account name ɗin da muke gani haka. Wannan shine account name ɗin. Sunan nan zaka gani in ka kwafi wannan ka sa musu, kawai kana zuwa ka tura kuɗaɗen, ba batun wani charges, ba batun wani abu, kawai zaka danna "I have payment". So kai tsaye za a ce ka tsaya, wannan receipt bai shigo ba, amma ka tsaya a yi confirming. So kai tsaye kana barin su haka, za su ce maka bari su yi confirming. So kai tsaye kawai za su yi abun nan confirming ɗinka, kana saka kuɗin nan, ka je cikin account ɗinka nan, ka kwafi account number nan, ka shiga ka sa mata kuɗi. So yanda abun yake nan, mu yanzu bari mu cancel, mu closing. Okay, close. Okay. So kamar yadda kuke gani haka, mun dawo main dashboard. Kana siyan product ɗin, za ka ga yayi purchasing, za ku ga nan guraren ya fara aiki kamar yadda yake a nan. Sannan kuma za ku ga wurin product ɗinku, wato suna aiki sosai. Sannan ya kasance a referral, idan kana fannin referral, kana da referral mutane sosai waɗanda za ka iya gayyata su shiga, so za ka iya zuwa ka kwafi link ɗinka a nan ka tura musu, wanda kana da 30% akan abin da suka saka, misali kenan. So nan guraren kuma wurin mine ɗin nan shine guraren da wato za ka yi withdrawing, ka saita bankin ka, kuma ka ɗauko application ɗinsu. Wurin download na application ɗinsu kun ganye nan guraren. Wurin saita bankin ka, wato ma'ana bankin ka, bayanan bankin ka shine nan wurin. Kai tsaye muna danna wurin card ɗin nan, za su ce add, mu danna kan add ɗin nan. So kana danna kan add, za mu zo nan mu zaɓi banki, mu zaɓi wani banki ne, sai mu zo mu sa, sai nan kuma mu sa misali sunan mutum haka, Aliyu, wato magana, sai mu sa haka. To okay. So kai tsaye muna sa haka Tasi'u, sai nan mu sa account number, wanda muna sa kai tsaye kawai mu danna kan adding ɗin nan. Muna danna kan adding kawai, shikenan, za ta dawo kan main ɗinmu, wanda idan muka je wurin withdrawing, za mu yi withdrawing. Nan kuma recharge ne, nan kuma wato record ɗin withdrawing da kai da kuma deposit ɗin da kai. Nan kuma task ne wanda ya kasance ma'ana wanda suke badawa na reward na kullum da zaka ɗan iya samu aƙalla, ma'ana in ka yi referral ɗin mutane. So mutum uku zaka iya samun reward ɗin na 1,000, mutum bakwai zaka samu reward ɗin ₦2,000, wanda ko da a ce ba su saka misali kuɗi ba, za su iya su baka wannan kuɗaɗen. So amma dai yana da kyau sai sun saka ɗin saboda confirming a kai. So abin da za ka yi kai tsaye wurin recharge ɗin nan, kamar yadda kuke gani, za ku iya zuwa ta nan ku danna, za kuma mu iya zuwa nan kai tsaye wurin withdrawing. Muna sa withdrawing nan gwarin wurin ɗan kan nan da kuke gani, wurin set bank na inda mun saita can ba zai nuna mana haka ba. Ko da ya nuna, kana danna ɗan kanshi, za ka danna kawai add, shikenan kawai, shikenan ka gama. So nan sai ka rubuta adadin kuɗin da za ka tura. Let's assume mu ce za mu tura 20,000 haka. So 20,000, kaga 18,000 za ta fita. So 1,800, 2,000, saboda suna da charges ɗinsu. So wannan platform ɗin mun yi bincike a kan shi, idan har bai wuce ya wuce kwana 3 baka yi depositing ba, so ka fara tuntuɓa ta kafin kai depositing. Amma ina sa ran insha Allahu duk wanda ya shiga a yanzu, so zai ƙaru da shi, zai samu abin da yake so insha Allahu. So that za ku iya ku shiga, idan ba ku samu link ɗin ba, kamar nace ba ku gan shi ba, za ku iya min magana ta DM ɗina in sa muku wato link ɗin, ka je ka yi register kai tsaye. So duka duka nan za mu dakata da ku a wannan platform ɗin, sai idan mun haɗu da ku a darasi na gaba, a next video, a sati mai zuwa, akan darasin platform kenan. So okay, so mun gode. Kar ku manta da yi mana share, like and subscribing.